Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa a cikin sabon shirin namu na Mu Tattauna. A yau shirin namu zai tattauna ne akan surukai tare da abokiyar aiki na
Rukayya Mas'ud. Masu kallo, ina muku fatan alkhairi. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirinmu na Mu Tattauna.
To, Rukayya, kin dai ji maudu'in namu na yau.
Gaskiya an taɓo mai zafin.
Allah ko? To shi kenan. To masu kallo, ku bi mu sannu a hankali cikin shirin don jin me za mu tattauna. To Rukayya, a tunaninki, kin dai ji maudu'in. A tunaninki me ke kawo wasu matsaloli da suke faruwa a duka ɓangare na surukai? Kama a misali matar ɗa ke kuma uwar miji, me yake kawo wa'innan matsalolin? Da za ki ga uwar miji ta sa matan ɗanta a gaba, ko kuma matar ɗa tana ma uwar miji rashin kunya. Ta manta da cewa ita ma fa mahaifiyarta tana gida, tana da wa'innan surukan a gabanta.
To alhamdulillah, wato dukan mata da iyayenmu, tsakanin surukai, uwar miji da kuma 'ya'yayen da ake aurewa.
Haka ne.
Mu sani cewa dukanmu amana ne Allah ya danƙa tsakaninmu A zamantakewar mu ta aure.
a zamantakewa.
Zan fara da uwa. A matsayinki na uwa, uwar miji, ba wai kishiya aka auro miki, don wasu uwar miji suna ɗaukar 'ya'yan a matsayin kishiyoyi.
Kishiyoyi.
Sai ki rasa gane yadda abin Sai ki ga kishi yawa.
Duk abin da kama matarka, ni ma sai ka
To iyayen miji ko sun manta da cewa mu a matsayin mu na matan da aka auro amana ne.
Kuma 'ya'ya ne a gare su.
'Ya'ya ne mu a gare su aka danka mana, aka danka musu. So ni ina ganin kamar wasu fa, ban ce duka ba, kamar kishi na shigowa tsakanin uwar miji da kuma sarka. Sai kiga wata uwar mijin ta sa ido sosai, komai tana bin diddigi akan zamantakewarsu da mijin nan, wanda kamata ya ta kau da ido akan wani abun.
Haka ne.
Ta daina sa musu ido akan dukkan zaman su na rayuwar da suke yi. Kar ki ce wai da abin da ɗanki ya kawo matar shi, ke ma sai an kawo miki. Ba shi yiwuwa, saboda lokacin da kike zamanin ki ba ta nan.
Haka ne.
To ita ma zamanin ta ne ya zo.
Kuma ita ma a misali, kin san me, inda za a ce misali ta aurar da ita, sai yadda ta samu wannan matsalar na gidan miji.
Ta so haka?
Sai ta fi kowa bacin rai.
Sosai kuwa. To ashe idan ba kya so a yi ma ɗiyarki hakan a wani gida, to ke ma ki riƙe ɗiyan wani da amana da mutunci da riƙo na gaskiya.
Haka ne.
In ma za ki sa mata ido, ki sa mata ido ne akan ta yi ba daidai ba ko kuma ta yi kuskure.
Kamar yadda za ki gyara aiki.
Yawwa, to ita ma ki wannan ɗinta. Ki zauna da ita da amana da kuma zuciya ɗaya.
Haka ne.
Ki daina sa mata ido, sannan ya zama na cewa kin ɗauke ta ma a matsayin ƴa ne. Ƴarki ce ma, ba ma kin ɗauke ta ba ne. Ki ɗauke ta a matsayin ɗiyarki ce.
Haka yake.
Domin duk inda aka ce namiji ɗanki ya auro mace, to ai duka ƴaƴanki. Abin da za ki yi ma ƴarki da abin da za ki yi ma ɗanki ya zama da iri ɗaya ne, saboda ita ma ƴa ce a wurinki.
Haka ne.
Domin amana aka danƙa miki, domin an ɗauko ta daga wani gida ne fa aka kawo miki ita, kuma ana fatan zama ne na dindindin, zama na wannan.
Rukayya, ba wai na tare numfashinki ba ne. Kamar yadda kika ce ta rungume ta a matsayin ƴa. Su wasu iyayen ba sa haka.
Sosai.
Ba ma uwar miji ba. Ko a dangi ne za ki ga ai ɗan wana ba ɗana ba ne.
Ƙwarai da gaske.
Wasu abin da suke ɗauka kenan. Ɗana wanda na haifa shine ɗana.
Sosai.
Ba su san ɗan wani ma na titi ba ma ɗanka ne.
So ƙwarai da gaske. Don al'umma ɗaya ne ai.
Sosai. Kuma da ɗa da dukiya ba a mugunta a kansu. To kin ga wasu ba za su lura da, ba za su yi la'akari da wannan ba. Ai ƴata ce, a'a. Dole fa sai wannan bambancin ya shigo tsakani.
Gaskiya.
Kina auren ɗana na haifa miki, wata za ta dinga ikirarin ma ai ɗana ne ni na haifa.
Na gama.
Ai na haifa, wata ba za ta zo ta ƙwace min shi ba.
Sosai kuwa.
Kin gani? To irin haka ne za a dinga samun kishi da kuma me ake cewa competition tsakanin matar ɗa da da uwar miji.
Da uwa Uwar miji.
Za ki ga in yau ƙyalle ya siyo wa matar shi, ita ma fa sai ya sai mata.
Sai an sai mata.
Akwai wanda ni na sani idan ya dawo ba zai shiga ɗakin matan shi ba.
Sai ya fara ya sauke abin da ya kawo.
Fara shiga ɗakin uwar, in ya zauna Ya sauke da abin da ya kawo, ta raba biyu sannan a kai ma abin nan din.
Sannan ba akwai 'yan leƙe.
Akwai.
Wallahi akwai 'yan leƙe.
Sosai.
Akwai masu tashin asuba. Ni ko ban ga dalili ba.
Su suka fi yawa. Akwai wanda ba kuna bacci za ku wuce ko sallah kuwa.
Eh, to ku tashi Asuba ta yi. Kuma kin ga wannan duk bai cikin
An ɗauko miki yar mutane kin anshe ta hannu biyu amana.
To amma kin ɗauke ta a matsayin kishiya, kamar kishiya irin wannan. Dan akwai wata da na sani, saraka da saraka. Ita saraka Matar ɗan kenan, ƙawata ce.
Eh.
So shi mijin matafiyi ne gaskiya. Zakan yi watanni ma bai dawo ba. To ran da ya dawo, ita kuma uwan mijin baƙin ciki ya sauka kenan.
To me yana ta ciki?
Sai ta ƙunci, to ni ma na kasa ganewa. Har tun ba mu gane ba har muka zo muka gane. Sai ta ƙunci tana baƙin ciki. Har da ita, to kin san yanzu misali inda mijin baya gari, yakan yi watanni bai gari. So ina ganin dan ya dawo ya ba matar shi kulawa. Dan in ya dawo gida gaskiya baya fita ko ina.
Ba wani abu Ita kuma wada abu yana ɓata mata rai.
Yawwa, throughout the day yana gida wurin matar shi. To wata rana na je gidan aka irin mun ɗan je inda muka saba muna ƙawancen mu. So mijin ya ɗan fita sallah. To sai ya dawo. Yana dawowa kai tsaye sai ya shiga cikin ɗaki. Kuma shi to kuma duka muna tsakar gida har da surukan da dai sauran mutan gida muna zaune haka ana fira. So da ya shigo, so bai ji kunya ya kira matar shi ba fa. Yana zuwa kawai sai ya ce wance, sai ya kira ta. Na ce ƙawata ni bari in tashi in tafi gida, mai gida ya dawo. Tana miƙewa. Buɗan bakin surukan ta ce daddawan miji.
Ah?
Na ce to ai ban kai ni dai ban ci musu ƙala ba. Ina jin wannan.
To ai ke ma ba za ki ce ba.
Sai na juya. Na ce wance kaza Ta cikin gida ne.
Tunda rigimar ta cikin gida ne.
Wance sai an jima. Suka yi ɗaki abin su, ni na ƙara gaba. Kin gani a nan gurin sai na ga to ita a matsayinta na sadaka me ya kama ganin daddawan miji ita da mijinta. Shi ɗan bai ji kunyar kiranta ba sai ke ne zaki magana?
Eh to ai abin da suke ɗaura ma kansu ne ya fi ƙarfin su.
Yawwa.
Za ki ga surika ta ɗauki kishi, ƙiyayya, komai ta ɗaura ma matar ɗanta. Wanda bai kamata ba. To ita ma a nan idan ba a ci sa'a ba, idan ba ta yi sa'an sirika ba, raini zai shiga tsakani.
Domin su ma surukan akwai nasa matsalar.
Sosai.
Dan ana samun surukai iyayen miji masu mutunci. Ana samun kuma idan su ba su da kirki.
Akwai wanda za ki samu mai mutunci ta rungume ki fiye da yadda ɗanta ma da ta haifa.
Sosai kuwa.
Idan kuma ta yi sa'a, ta yi rashin sa'an ta samu mara kunya, to nan ne kuma za a saba hali.
Ai ƙara cakwakiya.
Duk soyayyar da za ta nuna mata ba za ta taɓa gani ba.
Kuma ni ina ganin tun daga farko idan kika zo gida, in kika mata biyayya, kika kwantar da kai, za ta so ki. Wato kuma kin san Maryam, tabbas akwai iyayen miji na kirki.
Haka ne.
Waɗanda suke riƙe 'ya'yan matan 'ya'yansu kamar su suka haife su fiye da 'ya'yan da suka haifa.
Su rungume su ma fiye da 'ya'yan da suka haifa.
So kuma za a iya samun kuma surukan a samu tambaɗaɗɗa mara kunya.
A samu Sosai.
Fitsararriya fitsari.
To ai in zaki la'akari da wannan tun daga gidansa ne.
Tabbas.
Kin san Bature yana cewa charity begins at home.
Begins at home.
Akwai uwar da zaki samu za ta dinga yi ma 'yarta huɗuban da bai dace ba. Ita kuma 'yar tana ganin tun ba ta ɗauka za ta zo ta fara ɗauka, ai mahaifiyata ce ta girme ni, ita ta kawo ni duniya, ba za ta faɗa min abin da ba shi ba ne. Kin ga 'yar ita ma a nan tun tana da mutunci za ta zo ta fara rashin kunya.
Sai ki ji wasu na cewa ah ulcer. Dan iyayen miji ulcer ake ce musu.
Haka ne. Eh. Shi kuma uban miji hawan jini.
Eh, hawan jini.
Ke ki ji.
Ah kina da ita? Kika ce me ulcer mana.
Wallahi.
An riga da fiye tsakanin ƙawaye. Ke ni ma fa ulcer nan garan na ce a ai kin shiga uku.
Eh.
Amma da an ce babu to ba a ke kuma kin huta baki da ulcer.
To Allah ya kyauta. To kin ga kuma sai ki gani iyayen mijin suna nuna musu soyayya fiye da yadda kike tunani.
Baki da damuwa. Sosai.
Har ma ba sa son ɓacin ransu.
Gaskiya akwai wata surukar da na gani abin bai min daɗi ba. Da ba mahaifiyata ba ce. Amma idan mahaifiyata aka yi min haka abin zai mun ciwo a raina.
Sosai.
Gidansu ɗaya da surukan. To in kin ga abin ita tsohuwa ce ma matar. So idan ita surukan ta yi girki sai ki ga abinci uwar mijin ɗan ƙiƙya. Sai ka ce ba ɗan ba ne ya kawo abincin. Idan mahaifiyarki ce za ki mata haka ko kuma idan kina da yaya ko ɗan uwa da ya yi aure kuma surukar ke ma mahaifiyarki haka, za ki ji daɗi?
Ina?
Ba za ka ji daɗi ba.
Ba za ta ji ba.
To yana da kyau mu ɗauki iyayen miji a matsayin iyayenmu. Mu rungume su kwana nawa ne? Kuma kar ki manta fa idan ke ma kika yi aure kina sa ran fa ki haihu ne. Kuma za ki iya haifan ɗa namiji shi ma ya je ya aure.
Sosai. Surukan nan tana nan tana zuwa miki.
Yauwa abun fa da ka yi fa shi za a yi maka. So gaskiya ya kamata dukan mu mu lura da rayuwar mu, mu ɗauki kowa da muhimmanci.
Haka ne, a rubuce yake.
Ke surika ki ɗauki iyayen 'ya'yan matar ɗanki da mutunci, mu ma ke ma 'yar matar miji ki ɗauki surukarki da muhimmanci. Gaskiya ya kamata duk mu gyara. Mu san cewa dukan mu muna da matuƙar muhimmanci a tare da junanmu.
Masu kallo, kun ji dai tattaunawar mu na yau tare da abokiyar aiki na.
Ruƙayya Mas'ud.
Nan muka kawo ƙarshen shirin. A madadin Salisu Umar da ya haska mana kyamara, ni Maryam Umar nake cewa ku ci gaba da kallon Salinga TV, kuna liking, kuna sharing. Mun gode.